إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin ne, daren 26 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 27 ga watan biyu shekara ta 2022. Wannan kuma in Allah da shine kaset na 790 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafin mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam, ya ba mu ikon amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani gina a Zaria don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah ya da nufi ya shige mana gaba. Allah a kashe wannan a kunna waccan ne ko? Yawa. Allah ba mu ci, Allah shige mana gaba. Ga tambayoyi kamar da aka dan saba kamar haka. Wannan tambaya ta farko, malam ce, malam, bayan mutum ya kammala azkar ɗin shi na safiya, ko yana iya ci gaba da karanta Falaki da Nasi zuwa adadi mai yawa yadda ya so? To, zahirin magana dai, shi ƙur'ani gaba ɗayan shi zikiri ne, gaba ɗayansa zikiri ne. Kuma a jumlance an ba mutane dama su yi zikiri, kuma an kwaɗaitar da mutane su yi haka ɗin. Sai dai ɗaukan shi a wata ibada ta musamman, musamman a ware nan a wannan lokaci ɗin, to shine ban sani ba gaskiya. Amma shawarar da muke ba 'yan uwa shi, akwai wasu zikirori da ake a daidai waɗannan lokuta ɗin, wanda ba wannan ba, ba sai ya lazumci waɗannan ɗin ba. Me zai sa ba zai karanta Ƙur'ani ɗin gaba ɗaya ba sai Falaki da Nasu kawai? Ko su kaɗai ya iya? Ina fatan fahimta. Idan yana neman tsari ne ya karanta ko ina Ƙur'ani, Allah zai mai tsari. Ya roƙi Allah ya tsare shi, Allah zai tsare shi. Ina fatan fahimci wannan abu. Don haka abin da muke ba ɗan uwa shawara shine ya karanta duka Ƙur'ani, ya ci gaba da karatun Ƙur'ani gaba ɗaya har zuwa lokacin da Allah ya sauƙaƙe masa, musamman da zai daure ma ya ci gaba har rana ta fito, ya tashi nafila raka'a biyu, samu ladan umara da aikin hajji. Ina fata mun fahimci wannan abin. Sannan in ma bai iya ba, akwai zikiri da yawa wanda zai iya: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Annabi ya ce wanda ya wannan kafa 100 za a ba shi ladan ya yanta bayi guda 100, ladan abubuwa da yawa da annabi ya ba Ummu Hani, wato auya ya Sayyidina Aliyu kenan ko. Annabi ya ce mata in ta faɗi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, za a rubuta mata ladan ta yanta bayi 100, ta ciyar da mutane guda ne. Faloli da yawa ne, kusan guda huɗu wanda annabi ya faɗa akan faɗin haka ɗin. Ina fatan fahimta, musamman kuma da asuba ɗin. Sannan ga faɗin subhanallah wa bihamdi kafa 100, annabi yake cewa wanda ya faɗi wannan za a rubuta mai ladan da ba wanda ya kai shi in ba wanda ya irin wannan kuma ya ƙara akan nashi ba. Ina fatan fahimta. So akwai abubuwa da yawa da mutum ya kamata ya kiyaye. Muna faɗa kan saboda kada a mai da abin ya zama wani salo da kuma shari'a bata yarda da shi ba. Allah samu dace.
Na biyu yake cewa menene hukuncin yin sallah a bayan wanda bai iya karatun sallah ba? Bai halasta ba. Mutum da duk bai iya karatun sallah ba, bai iya Fatiha garai garai ba, ina fata to ba za a yi sallah a bayan shi ba. Shi tashi ma ba ta ballanta na kai taka da ka bi shi. Ina fata mun fahimci wannan abun. Kuma ba a kara, mutum bai iya ba kawai shikenan ka je ku ne ku nemi wani wanda ya iya ya ci gaba da ba da sallah. Allah sa mu dace. Don ba manta ba dai a karatun mu ci gaba muna nan cikin Kitabul Jizyati Mulwada, inda mun zo gaba ta ƙarshe a jiya lokaci ya ƙure mana ko, wanda ina gan za mu karanta shi ne ko za mu ƙarasa ne kawai. Daga ne cewa qala Bakarun wa Ziyadun jami'a an Jubair bin Hayya qala wa faraddabana Umar wasta'mala alaina Nu'man bin Muqarrin. Ai mun karanta ko wannan second to the last paragraph ko? To bari ya zama matashiya. Malai cewa qala Bakarun wa Ziyadun jami'an an Jubair bin Hayya. Bakar da Ziyadu dukan suka ba da hadisi daga Jubair dan Hayya qala ce fana dabana Umar wasta'mala alaina Nu'mana ibn Muqarrin. Sai na Umar ya kwadaita da mu fita yaƙi kuma ya dora mana Nu'man ibn Muqarrin a matsayin shine kwamanda din. Ina fatan fahimci wannan abin. An ce Nu'man bin Muqarrin din shine kawo sai na Umar bisharar cin nasarar yaƙin Qadisiyya. Je mun bayani kan yaƙin Qadisiyya ai ko? Eh, wanda aka yi giwa da sauransu ɗin nan. To yana ga cin wanda Sa'ad ibn Abi Waqqas ya aiko su cewa su ba da bishara. Da sai na Umar zai tar da Muqarrin yana sallah a Nu'man yana sallah masallaci, sai ya zauna sai dai ga masallaci mai tabar da kai ce ai kaji an samu nasara. Sai Umar ya ce to shikenan ai kaza kaza zan naɗa ka, zan baka gwamna ma, zan baka mukami appointment. Sai ce in dai appointment da ya shafi tara kuɗi ne ba ruwana, ba zan yi aikin appointment ɗin tara kuɗi ba. Sai ce amma jabiyan fala, amma gazin fana'am, in jihadi ne kam ni zan je, amma maganar wani ma'aikata ta finance ko wane ne ba ni ba ni ciki. Sai ce ai yaƙi ne zan tura ka ɗin, shine taligi tura shi wannan yaƙi ɗin. Allah samu fahimta. Hatta idza kunna bi ardil adu, har sai da muka kasance muka tsinci kanmu a ƙasar abokan gaba. Shine mun faɗa ya sunan wurin ma, wannan garin na garin abokan gaba ya sunan shi ma jiya mun faɗa, na Hawanda. Ina fatan fahimta. Ga yana ana faɗa ke ce waqa'atu na Hawanda, sunan gari ne wanda aka ce yana da abinci da yawa irin tsirrai da kayan marmari da kaza da kaza a wannan ɗin. To sai da aka ce muka tsinci kanmu a wannan gari ɗin. Wa kharaja alaina amilu Kisra, gwamna ko kwamandan Kisra sai fito zuwa gare mu fi 40,000, cikin sojoji 40,000. Ina fatan fahimta. Su kuma a lokacin sojojin musulmi wasu 7,000 ko 8,000 ba haka malamai suka ce. Na kafirai kuma nawa? 40,000. Ka duba tarazar ke ciki. To wata ruwa ma ake cewa wannan 40,000 ɗin fa sojojin da ke na hawan da ne, amma shi shugaban Kisra ɗin ya aiko da guda 20,000 daga wani, sai da ƙaro sojoji 130,000, a 120,000, wanda ya kammala nawa kenan sojojin? 160 kenan ko? Eh? 120 ga 40. A ina zuwa 40 40 so huɗu sai 30 nawa kenan? 40 so huɗu 80 ko? Sai 30 nawa? 90 ko? 110 ko? Ina zuwa 40 so a 20 nake so in ce, sorry. 20 so huɗu ga 30 ga 40. To wannan su ne sojojin da aka turo wannan kwamanda ɗin. Wa'annan wanda aka tada su a gari guda ne kawai. Su kuma musulmi a lokacin ba zai su 8,000 ba. Kullum inda za ka gane cewa imanin musulmai ya fi ba su nasara akan dukkan wani abu fiye da dogaro da tattali da abin nan ɗinsu. Amma duk da haka kafaran nan sai da Allah ya sa duk suka tarwatse kuma aka ci su nasara. Allah samu dace. Yake cewa faqama turjumanu ko? Faqama turjumanu, sai wani mai fassara ya miƙe faqala sai ce li yukallimuni min rajulun minkum, wani mutum cikin ku ya zo ya magana da ni.
Faqala al-Mughira, sai Mughira ya ce, sal amma shi ta tambayi abin da ka so. Qala, sai ce, ma antum, ku ɗin nan menene ku? Qala, sai ce, nahnu unasu min al-arab, mu ɗin nan wasu jama'a ne cikin Larabawa. Kunna fi shaqa'in shadidin wa bala'in shadid, mun kasance cikin shiƙa ja'in ja mai tsanani da bala'i mai tsanani. Na musul jilda wan nawa min al, muna tsotsar fata, muna tsotsan ƙwallon dabino saboda yunwa, don ka a cinye ma a rasa na gobe. Wa nalbasul wabara wa sha'ar, muna sanya tufafi na gashin awaki da na raƙuma. Wani abudu shajar wal hajar, muna bautar bishiya da kuma duwatsu. Fa bayyana na halu kadhalika, muna cikin wannan hali, id ba'atha rabbus samawati wa rabbul ardin, sai ubangijin sammai da ubangijin ƙasai ya aiko mana, ta'ala dhikruhu wa jalla azmatu, wanda ambatansa ya ɗaukaka, shine ta'ala ya ɗaukaka, wa jalla azamatu, girmansa kuma ya girmama, shine jalla. Dan ce shay'un jalal ko kuma shay'un jalil shine mai girma, mai daraja. Ilaina, ya aiko zuwa gare mu, nabiyan, wani annabi, min anfusina, daga cikin mu, na'rifu abahu wa ummuhu, mun san mahaifiyar mahaifinsa da mahaifiyarsa. Fa amarana nabiyuna rasulu rabbina, sai annabinmu dan aiken Ubangijinmu ya umarce mu an nuqatilakum, dan mu yaƙe ku, hatta ta'budullaha wahada, har sai kun bauta Allah shi kadai, aw tu'addul jizya, ko kuma sai kun ba da jizya, sai ku zaɓi ɗaya, ko dai yaƙi tsakaninmu ko ba da jizya. Wa akhbarana nabiyuna alaihi salatu wassalam, annabi mu tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ba mu labari a risalati rabbina, daga saƙon Ubangijinmu, ma'ana labarin da annabi ya ba saƙon daga Ubangiji cewa anna man qutila minna, duk wanda aka kashe daga cikinmu a yaƙin, sara ilal jannati, zai koma zuwa aljanna, fi na'imin lam yara mithlaha qattu, cikin wata ni'ima da bai taɓa ganin irin ta ba tun da yake. Wa man baqiya minna, duk wanda ya wanzu ya saura daga cikin bai mutu ba, malaka riqabakum, tabbas sai ya mallake ku, sai ya mallaki wayukanku. Ina fata kun fahimci wani abun. Wannan shine tattauna tsakanin wane sahabi Mugira dan Shuba da wa da shi wancan dan abin nan, wato Amilu Kisra kenan, sun ce sunan shi Bundar. Ina fatan fahimta. Wannan magana da ya faɗa, mun ga muku je cewa sai da suka nemi su wulaƙanta shi a bana masa ba a haka aka gyara. Kuma magana tana ɗauke da saƙonni, duk da za mu kanta fa'idojin hadisin a ƙarshe insha Allah ta'ala. To bayan haka ne faƙalar Nu'man, da Mugira ya dawo bayan tattauna da suka yi da wancan Amil Kisra, sai ya zo samu wane kenan kwamandan shi, shine wa kenan? Nu'man ibn Munqarin, ya bashi labari. Sai Nu'man ya ce da shi, rubbama ashhadaka Allahu mithlaha ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam. Ai sau da yawa dama Allah ya baka ikon halartar mithlaha irinta ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Irin ita wa kenan? Kun gane? Yana nufin irin wannan hali da aka tsinci kai na wannan yaƙi da abokan gaba masu wannan adadi da yawa. Abin da ya faru shine da Mugira ya dawo, ya ga irin cincirindon abokan gaba da ake da su, sai ga ga wata fursa suna gafale, ai maza a auka masu. Kun fahimta? Shi kuma a Nu'man kwamanda kina ganin a'a ba haka ba, saboda dalilin za mu zo nan gaba. A bari lokaci rana ce zawali tukuna sai mu auka masu. Mugira ce a'a, lokacin da muke da shi kenan wanda ya dace ai kaza ai kaza. Sai aka samu me kenan? Argument tsakaninsu. Har Mugira ce to da dai abin a hannuna nake yake ba zan jinkirta kai wannan farmakin ba. Shine shi sai Nu'man ke ce mashi a'a, ai ba yau ka fara ganin irin wannan hali na tension ba, ka ga irin wannan runduna da kaza kaza, rubbama ashhadaka Allah mithlaha. Sau da ai Allah ya nuna maka irin wannan hali din ma annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, falam yunaddimka wa lam yukhzika. Wannan halin bai sa ka baka tsinci kanka cikin nadama ba, sannan kuma Allah bai tozartar da kai ba, ko kuma halin bai wulakan baka tsinci kanka cikin wulakanci ba dai. Da annadamu da alkhizyu shine nadama da na sani da kuma tabe ce to wannan bai sa kai ba.
Ishara zuwa ga wannan ma insha Allah ba za mu yi da dama akan shi ba kenan. Da aka kai Mugira kakura akai wannan lokacin kenan. Sai ce walakin ni shahidtul qitala ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Sai dai ni abin da yasa kaga na kafe akan wannan, na halarci yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Kana idza lam yuqatil fi awwalin nahar, annabi ya kasance idan bai yaƙi fa a farkon yini da sassafe a fara yaƙi bai fara haka din ba, intazara, annabi yana tsimaye ya saurara hatta tahubbal arwahu, har sai iska ta ɗaga, wa tahduru salawatu, ma'ana sallah lokacin sallah azhari rana ce zawali kenan. A wata rawa ta Ibn Abi Shayba ce wa yanzilun nasar, nasara ta sako. Shi yasa ni ma yanzu da ake wannan magana ina so in koyi da manzon Allah a wannan sura ne, tunda sai da aka samu fawada diplomatic da abin nan exchange na idea, sai da aka je aka wani abun. To Mugira ya hango za a yi yaƙin a lokacin, amma shi kuma wannan sahabi yana kallon a ga wani koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine annabi in bai fara tun farko ba to yana bari tukuna sai a bana. Da haka wannan ma Nu'man a cikin wannan fahimta din a zahiri ya fi Mugira dacewa akan wannan abun. Ina fatan fahimci wannan abun. Duk da wannan ba dole dole ba ne gaba ɗaya, amma dai ya fi shi dacewa tunda akwai damar da za a yi wannan abun. Jama'an fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. To wannan hadisi in ban manta mun tuna yana mana ganin kan jizya ne ko? Kuma mun cewa ana sawa majusa su waye wanda ake yaƙin su Kisrawa, waɗanda majusawa ne ba ahlul kitab ba ne, ba yahudu ba ne, ba nasara ba. Kenan ana ɗora wa suwa jizya majusawa, tunda waɗannan da Mugira ce masu mene hatta mene hada wa auto addul jizya ko kuma da jizya. Kenan an san jizya a hannun majusawa kenan ba hadisin Abraham dan Auf ne shi kadai. Ga mu sahabi Mugira dan Shuba shi ma rawaito cewa mene ana ansan jizya a hannun wane majusawa. Haka nan sauran kafiran suka yadda cewa ba za mu yaƙi ba amma za mu yi sulhu da su. Sai a ce to shikenan za ku ringa biyan jizya na an yi sulhu da ku. Riba haka shine mene za su zauni garin su ba lafiya, ba za a ƙwace garin su ba, ba za a rabe garin ba, amma za su ringa biyan jizya din. Kaga sai ya fi masu sauƙi. Duk wata duk shekara ka kawo dinare ɗaya, in alhajin birni ne kai ka kawo dinare 4, in matsakaici ne ka kawo dinare nawa? 2. Jama'an fahimci wani abun ko? Allah samu dace. To wannan shine ƙarshen wannan babi. Sai dai a ƙarshe can Malam Ibn Hajar ya fidda wasu fa'idoji da ke so mu karanta su insha Allah ta'ala, inda malam yake cewa fil hadisi, a cikin wannan hadisi namu, manqibatun lin Nu'man wa ma'rifatul Mughira bil harb. Wannan yana karanta mana manqiba, wata daraja da kima da Nu'man dan Muqarrin yake da shi. Kun fahimta? A ina za mu gano haka? Ta yarda aka samu wane? Aka samu Mugira dan Shu'ba, sai na Umar dan Khattab Allah ƙara masa yarda ya zaɓe shi a matsayin mai kenan ya zama commander in charge na wannan yaƙi din. Tare da aro sojojin fa akwai masu kima irin shiwa ne wanda ma sun shi fi Nu'man din daraja, kamar Huzaifa ta ibn Yaman. Ina jin jiya na ga muku ban ga muku ba, da ya zo za a fara yaƙin Muqarrin yayi addu'a cewa mene? Allah ka ba ni nasara in gani a idona, sannan kuma Allah ka sa in shahada. Kuma abin da ya faru kenan, sai ya ce musulmi ce to in na yi shahada wanda zama komanda bayan bani shine Huzaifatu dan Yaman. Ina fatan fahimta. Da haka ana fara yaƙin da farko da aka yi, aka zo aka ɗan ci nasara, sai wani kibiya ta same shi kawai ya shahada a wajen. Aka ɗan liɓa bayanai tunda ana cikin fafatawa, ba ce eh wa ne shahada ba, sai aka rufe, sai da aka ƙura ta lafa, sannan aka zo abin da mutane suke mubaya ga abin nan wake da suna wannan Huzaifa ɗan Yaman, aka cika wurin fafatawa. Kai Allah saka mutane da alkhairi malam. Ni ban san ko kuna gane abin da ke na kima waɗannan sahaban ba malam. Ina fatan fahimta. Malam mutane sun karar da rayuwarsu gaba ɗaya wajen taimakon addinin Allah Maɗaukakin sarki. Ka'in da na'in. Ina fatan fahimci wannan abin. Wannan sahabi da kuke ji man qiba Nu'man ibn Muqarrin yana da faloli da yawa. Daga jin falalarsa daga hanyar da ya musulunta, ƙabila su ne Almuzana ko kuma Zaina, sunan ƙabilar su kenan. Suna da yawa, sojoji ne kuma irin gabza gabza mutanen nan ne haka, Wasu ana ce da su Amalika. Kun san Amalikawa ai ko? To yana ga irin gabda gabda mutanen nan. Shine kamar sarkin garin su sai ga ana ta musulunta, ana ta musulunta, sai rane tara mutanen garin su. Yace wa ku jama'a ba mu da hankali mutane, ba mu ji labari mummuna akan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Ba mu ga komai wajen shi ba sai cika alƙawari, sai amana, sai kyautatawa, sai kaza, sai kaza. Me zai sa ba za mu je musulunta ba? Daga sun shi ce to ko kowa ba zai je ba, ni dai zan je zan musulunta, ni sarkin ku kenan. Wanda ya shirya zai je to shikenan zo mu je. Yana da ƴan uwa mutum 11, ƴaƴan Muqarrin ɗin su ma duka suka ce ma mun bi ka za mu je mu musulunta. Duk garin kuma shikenan sai aka ce to duk mu je mu musulunta. Ya je da ƴan uwan shi guda 11 da kuma mutanen garinsu da dawakinsu, sojoji mutum 400. Duk suka musulunta a ranar a Madina. Aka ce sai da Madina ta kabbara saboda yadda aka wannan ga wannan sojoji soja 400 ko ai za a yaƙi da shi kuwa. Tsakanin da Allah ko soja 400 ya shiga Sambisa za a fafata ko? Ina fata an fahimta. Yau to soja 400 sai aka yi kabbara aka ji daɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi ji daɗi ya matso da shi kusa da shi, yana yawan yana ga shi mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙwarai da gaske da su. Ya je yaƙi yaƙi da manzon Allah. Yaƙin farko da ya fara halatta shine yaƙin Khandaq. Sannan ya yaƙi, ya je bai'atul Ridwan, wannan bai'a da ake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina, shi ma na ga cikin su. Da kaji an ce laqad radiyallahu, to Nu'man na cikin su shi ma. Ina fata an fahimci wannan abin. Sannan baicin nan Nu'man shine yake riƙe da tutar Muzanawa a lokacin da aka yi Fatuhu Makka. Sojan dubu na mata adadin su dai ko 1,500 wanda shi ke jagoranta. Kasan da a shiga Makka kowace jama'a an ba su tuta ne, ana dan ba duk da wannan tutar Muzanawa, in kun gudu ku za ku yi kanku abin gunya. Jama'a na fata an fahimci wannan abun. To bayan nan yana ga aka ce daga cikin ɗabi'a shi mutum ne mai kyauta, mai alkhairi, mai kyakkyawar ɗabi'a. Shi kuma bai dai taɓa komawa baya ba. Duk inda za a yi yana gaba ne, in jihadi za a yi gaba, in sallah ce yana ko ne, shi dai gaba gaba yake a wajen addini. Jama'a na fata an fahimci wannan abun. Ku duba dai Siyar A'lam an-Nubala da Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba wannan na Ibn Hajar da Al-Kamil, yana da dogon tarihi da aka kawo na shi wannan bawan Allah din da darajojin da yake da su da falalarsa. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah ƙara masa yarda. To malam sai yake cewa wannan kenan wa ma'rifatul Mugira bil harb. Sannan wannan hadisi na kantar da mu yadda Mugira ya san wato tsare-tsaren yaƙi. Ina fata an fahimci wannan abin. Ta ina za mu gano haka? Hatta irin yadda ya approaching ɗin wannan Amir Kisra, na ga muku wani strategy ne na yaƙi. Dan ya jefa tsoro cikin wannan mutumi ɗin. Yanzu kun zo kuna warin dabbobi kuma ku ce sai kun mallake kanmu ko kaza dole, wato ku dai ko ku mutu ne ko kuma ku mallake mu. Wannan wani irin mutane ne kenan. Har ya ce to ku tunda kun zo da yunwa ku bari a aike ku mana, mu ba ku shanu, mu ba ku abinci, ku koma garin ku tunda yunwa tana damun ku. Ya ce ba wannan ya kawo mu ba, abin da ka ji shi ya kawo mu, in ma ku musulunta ko ku ba da jizya ko mu kuma mutu gaba ɗaya. Ce tablija. Ko rikici fa kenan malam. Ina fata mu ci wani abin. Allah samu da. To malam tsoro duk ba shine matsala ba lokacin. Malam cewa quwwatu nafsi, sannan wannan yana nuna mana ƙarfin hali na Mugira dan Shu'ba. Shi Mugira mun ba tarihi ba so ɗaya ba so biyu, shi ba mu mai tarihin sa ba. Wa shahamati wa fasahati, sannan yana nuna mana fasahar Mugira dan Shu'ba wa balagati da balagarsa. Laqad ista'mala kalamuhu hadha wa laqad ishtamala kalamuhu hadha alwajiz ala bayan ahwalihim ad-dunyawiyya. Wannan ɗan magana tashi ‘yar takaitacciya ta ƙunshi halayen Larabawa na duniya, halin su na mene na rayuwa. A cikin bayan da ya ce babu shakka, ya ce ma antum, sai ce qaumin al-arab, jama'a ce gashi muna fama da taja'in ja da bala'i da talauci da yunwa da kaza kaza. Sai da gaya mai wannan abin min al-mat'am na abinci wal malbas da abin tufafi wa nahwu ya da makamantansu, wa ala ahwalihim addiniya, sannan kuma ba su bayani na halin da suke ciki na addini, awwalan wa thaniyan, karan farko da kuma na ƙarshe da karo na biyu, wa ala mu'taqadihim min at-tauhidi, sannan ya faɗi aqidarsu na tauhidi, ta Allah madaukakin sarki, wa risala da kuma saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal imanu bil ma'ad da kuma imani da makoma ranar alƙiyama, Wa ala bayanin mu'jizatir rasuli sallallahu alaihi wasallama, da bayanin mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ikhbarihi bil mughayyibat, da kuma ba da labarin da manzon Allah na abeban gaibu, wa wuqu'ihim kama akhbara, da kuma faruwarsu kamar yadda annabi ya ba da labari. Jama'a, na fatan fahimta. In kun gane, a cikin wannan tattaunawa da aka yi da Mugira, kamar da muke cewa kullun jama'a, mun faɗa muna sake faɗa, lita'iha udhunun wa'iya, shine duk sanda za ku sa representative zai wakilce ku, to ku san yana da malaka da zai wakilta ku tukuna. Ina fatan fahimta. Yanzu Mugira da ya je wannan tattaunawa, idan da bai da ƙwarewa, waɗannan abun da aka tattauna ba zai iya ba. Da aka ce kai ma antum, sai tsaya faɗa, mu za ka ce ma antum don wulaƙanci ma. Amma sai ga wannan zai ma zai ɓata lokaci ne kawai, bari in jefa mai saƙo kawai. Sai aji ba wai Mugira bai san abin da aka faɗa ba ne. Balarabe ne, ba saƙife fa sosai, a saƙafiyu ne sosai, ya san larabci sosai, amma kuma sai ya aje wannan saboda yana da saƙon da ya fi wannan matsalar. Ina fata kun fahimta. Kuma ya gaya mai tabbatar mai saboda sanin tuna baya ji Bahaushe shine mene? Shine roƙo. Sai na Umar ke cewa la ya'riful islama man la ya'riful jahiliya, wanda bai san musulunci jahiliya ba, ba zai iya sanin haƙiƙanin musulunci ba. Tuna abin da ka bari na baya, halin da kake ciki na baya, yana taimaka maka wajen ka gode wa Allah maɗaukakin sarki. Ku lura, dukkan mu nan da wanda za su ci mu da suwaye, wani in ka tuna halin da kake ci a baya da halin da Allah ya kai ka yanzu, wataƙila baka san san da hawaye zuwa idonka ba, baka san san da zuciyarka ta kare ta ragargaje a gaban Allah maɗaukakin sarki ba. Saboda mene? Tuna halin da ka shiga ciki. Wani cikin mu zaka lo za gan shi wataƙila wani ɗan bungalo ne. Wannan wata tsohuwar Hausa ce ko? An san ɗan bungalo? Eh? Ba ku san ɗan bungalo ba? Allah ya samu dace. To irin ƴan gayu irin su wizi wizi ɗin nan, masu ɗan saba wando rabi a ƙasa ɗin nan, hands down ko? Masu irin hands down ɗin da irin wannan balatoni ake ce ko? Dan tuman nan haka shine DJ ma watakila wajen kaɗa ganga. Yau sai Allah ya sa ya shirye zama yana zuwa majalisi yana karatu. In ya tuna katobar da suka yi da shi da babies, ko ba haka ba, babes, ko ba haka ba? Eh, to in ya tuna ya ga yau gashi Allah yana karatun Qur'ani, yana karatun hadisan manzon Allah, don Allah wannan ba zai gode wa Allah ba? Eh? Zai gode wa Allah mana. Mai yiwuwa ka tashi wani wulaƙantacce ne a garinku, babanka ma gaba ɗaya watakila mai ɗan dako ne, menene, gashi wata wahala yake sha a rayuwa. Yau gashi Allah ya mai da kai, kai ka zauna ba cikin rayuwa. Wannan ba zai ja ka zuwa ka godiya ga Allah maɗaukakin sarki ba? To ka duba abin da muke ke cewa mu fa mutane ne waɗanda muke fa ba shakka da ka tambaya ɗin nan, mutane wanda suke muke cikin kayaniya da rikici da bala'i da yunwa da talauci da fatara, ba ma wanda ya damu da mu a duniya. Amma muna nan sai saƙon Ubangijinmu ya zo ya mai da mu wasu mutane. Anya za mu bar wannan saƙon kuwa? Ba za mu bar shi ba kenan. Don haka ina wa kaina nasiha, kowa ya duba irin halin da ya baro a baya da canjin da Allah ba shi a cikin rayuwa da matsayin da Allah ya canza ka. Ba kowa ba ne kai, babanka ba kowa ba ne kai. Watakila yau ka zama professor ko ka zama doctor ko kuma ka zama sheikh ko kuma ka zama alhajin birni ko ka zama wani abu. Ina fatan fahimta. Ko ka dan buɗe wani ɗan shago kana ɗan ciniki kullum, ka dinga tuna abin da Allah ya barka ba, sai ka wannan sai kai ka zuwa godan argudai Allah madaukakin sarki, ba za ka zama butulu ba. Ina fatan fahimta. Wallahi wannan in zai je ƙauyen sai hankalin shi ya tashi ya tuna, saboda in ya sauka titi kafin ya ƙarasa to sai man shi na ciki ya ƙare gaba ɗaya, ko ba ka ba ne ba? Yawwa, sai ya guzur wani wana, sai ya ɗan tara ruwa ya ƙara ya ɗan sai biredi yana hanya, saboda sai ya wuni kafin ya kai, saboda ba ma hanya watakila. Yau ka zama na bacin rayuwa. Ina fata kun fahimta. To a ciki akwai saƙonni da Mugira faɗa masu very powerful, wanda ya dunkule a dunkule mai musulunci. Shine maganar tauhidullah subhanahu wataala. Shine abin da saƙon Ubangiji shine ya zo mana mu kaɗaita Allah maɗaukakin sarki. Sai ce mene? Wa risalati, da risala, saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sako abu na biyu faɗa kenan ko? Yace tauhidillah, sai ya faɗi mene? Risalati, shine saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ko? Ko ta gano abin. Yawa ya ce haka ne karatun ke ko? A kafin nan wannan basu wa rabbul farka ta'ala zikiru jalla sha'atu an nabuda fa amara nabiyuna an nuqat hatta ta'budullaha wahdahu aw tu'adul jizya. Kafin nan wajen iz ba'asa rabbus samawati ko wa zalla azmatuhu ko? Na'am. Yawa, iz ba'asa rabbus samawati wa jalla azmatuhu ko ilaina nabiyyan anfusina rabbu fa amara nabiyuna rasuluna an nuqatil hatta ta'budullaha wahdahu aw tu'allizu wa akbar nabiyuna an sati rabbina. Yawa, ya ce ya a nan wajen sai tabbatar da cewa bautar Allah madaukakin sarki wannan shine sako na farko ga dukkan wata matsala da musulmi za su yi. Shine musulmi duk inda za mu yi karatu, duk inda za a yi taro da mu, duk inda za a tattauna. Wannan na faɗa ga Jama'atu Nasarar Islam da Jama'atu Izalatul Biɗa da Ahbabu da Ushaqu da 'yan salafiya da 'yan boko da 'yan umma, duk inda za a magana da musulmi da wanda ba musulmi ba da ko wanda bai fahimce shi, to magana ta farko da za a fara capitalizing shine mene? Ibadatullahi wahdahu la sharika lahu. Duk wani abu da za a ce a tattauna, wai a ajiye maganar wayannan matsalar, to musulmi bai da wani buƙatar. Inda wannan ne farisanan za su iya ba musulmi billions na kuɗi su koma gida abin nan. Amma matsalar shine mu abin da aikinmu shine a bauta Allah shi kaɗai. Ina fatan fahimci wannan abin. Ina ganin na sha gan taro, na sha fara muku a waje, za ga an zo ana taruka, sai ya ce to abin da ake so shine a aje magana addinai, a zuwa a yi magana mene abin nan socio-economical problems. Na yi turancin daidai? Da wani ya ce ma ban ma iya turancin ba. To dama ni ba bature ba ne ko ba haka ba, ta ba Abubakar Gumi. Wai Abubakar Gumi ya yi larabci littafin shi abin nan mene, ba Risalatu Da'i ba, littafin da rubuta na aqida nan a Risalar Sahiha. Ina fatan fahimta. Wai sai wani ɗan ɗariƙa rubuta, to ai nan an yi kuskuren nahawu can ma ba, kuma duk zage-zage na littafin. Ce oho dai, tunda na iya larabcin da haka na zage ka ka gane, ana yi ƙoƙari, tunda uwata ba balarabiya ba ce. To ni ma ba bature ba ne ko ba haka ba, amma dai tunda ka fahimci saƙon haka ya faɗa, aka ga da sauƙi. Ina ba ta fahimta. Yes, a zo tattauna sai a ce wai mu aje magana addini, a aje magana kafirci, a aje magana Allah uku, a aje magana kaza, wai mu haɗu a dai magana da mu da ku gaba ɗaya kan maganar yaya za a magance rashin tsaro kawai a Najeriya, ya za a samu wa mutane aiki, ya za a samu wa da matasa aiki. Na'am, wayannan magana masu muhimmanci, amma mu wa'annan wannan suna can ƙasa ƙasa ne ma. Idan aka gyara wannan nukuɗa ta farko, wa'ancan duk za su gyara da kansu. Ina fatan fahimta. Amma din da aka gyara wancan guda ukun da aka lissafa ko mene ma gaba ɗaya ko, to wa'annan bata gyara wancan duk ba su da amfani kaf ɗinsu. Don haka duk inda muka je musulmi, ina faɗa wannan mu fahimta cewa albarkar mu tana ƙarƙashin wannan addini ne, darajar mu tana ƙarƙashin wannan addinin ne. Ku ji abin da mu ke cewa fa, babu shakkan da ka faɗa warin tabaki muke wa kashi abin nan bayin wata ne mu, amma kaka manta yanzu mun samu izza, gashi gudun mu kuke, kuna tsoron mu, amma abin da ya ba mu wannan shine addinin musuluncin da annabi mu zo mana da shi. To izzar mu tana cikin addinin musulunci ne. Ta yaya in ban da batan basira sai mu saki shi addinin, sai mu je mu kama wani maganar eh to a meeting a tara kuɗi a ringa zuwa ana ba mutane shinkafa? Kada Allah ya sa ku halice su. Da can shinkafa ku suke ci, kuma ta kwana za ku ba shinkafar? Dan buhu ne tiya huɗu ba ake uku ake bar raba mutane. In aka baka kuma shikenan, sai a ɗauki hoton ka, eh gashi nan mun je mun taimaki gari kaza, alhalin taimakon bai wuce na sati wannan ya kare kuma shikenan ka koma gidan jiya. Amma ku ba mutane aqida ingantacciya ku gani mana, ko wannan faɗace faɗacen duk ba za a yi ba. Cikin nan ba wanda ya ɗau makami ya kashe wanda gangan, saboda mene? Ya san akwai, shine mu na ta gaba za mu tattauna, ya san akwai yawmul ma'ad, akwai makoma.
Jama'a, kun fahimta? A islamiyya mi wani abu kamata in aka zo, misali, aka zo taro tsakanin CAN da sarkin musulmi, an zo taro ya haɗa. In an zo taron ƙasa, babu shakka za a haɗa, zama zai inga haɗa tun da muna wata ƙasa guda ɗaya, amma ko addinin shi daban, ko yankin shi daban. Ya kamata a san wannan abun. Ba wai ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ba, a ƙasa ɗaya al'umma daban-daban. Shine maganar gaskiya. Duk ƙarya ce a ce wai ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. A ina? Kun kashe mana Sardauna, kun kashe mana Tafawa Ɓalewa, kun kashe mana wani, kuma duk al'umma ɗaya. Mu haihuwa mu kashe masu ko guda ɗaya ba. Kuma a shirye suke su ƙara gobe. Ina fatan fahimci wannan abu. Za mu kanta shi ne babu na gaba da za mu tashi akan shi, la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. Ina fatan fahimci wannan abu. So in ku tashi sai a zo a ce kai shugaban CAN, mun ji daɗi gaskiya, muna jin daɗi haɗa da kai, amma me yasa ba ka dawo a cikin addinin musulunci ba? Addinin da ya kaza, tattali adalci, tattali kaza da kaza kaza, ka duba Bible ɗinka an ce kaza, ka duba kaza kaza. Ko kuma a ce to in za a tattauna tsakanin Kirista, shugaban CAN da sarkin musulmi, in zai iya, in ba zai iya ba kuma ya samu wani su malai su mabera da suwaye da suwaye, ai mana ku riƙe baki. Ina fatan fahimta. Ai ba dole ba ne sai ko sai a samu wanda ya iya abin, sai a zauna a ce to a zo a tattauna, a sa a ce Channels TV, TVC, tuwane ne, kowa a zo a yi a fili. Mun yadda in sun kada mutane su shiga kiristanci, in mun kada su kuma a shiga musulunci, amma ba faɗa ba duka ba zagi, amma tattaunawa ce. Wannan shine fa interreligion dialogue fa. Amma wa an ce abu interreligion dialogue, amma kuma kowa ana maganar shinkafa. Da Allah ku ji wannan magana fa, ba yaudara a cikin jama'a? Eh, yaudara ce cikin ta gaba ɗaya. To abu na farko shine in wa duk inda muka zauna mu maganar la ilaha illallah, ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ita ce mene? Allah na abu da illallah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah. Magana farko kenan. Shine duk wani dialogue da za mu da su shine wannan maganar. Idan ta ci ta ci ta ci aka kasa ta rukume ne, sai a ce mene? Ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa abna'akum wa anfusana anfusakum summa nabtahil fa naj'al lahi al-kadhibina. Ku zo mi wannan, ko ba haka ba ne? Amma duk wanda za ka ƙarya ce kawai, yaudara ne da cin amanar musulmi. Wallahi wallahi wannan abun duk cin amanar musulmi ne kawai. Na ce cin amanar musulmi domin su za a yaudara da wannan abun. Kai hatta arnan kiristo, hatta kiristocin su ma ana cin amanar su, saboda ana narkar da himmarsu wajen su tashi san menene gaskiya. An ga wannan da rawani da kunnuwa guda biyu ya zo ya zauna, an ce ai duk ba saɓani wannan, a aje addini gefe. Dan Allah gobe zai ce bari ya sace mai gaskiya, zai bincike mai gaskiya, shi ma an cuce shi. Shi kuma wancan musulmin mai rauni dama sai ce to kaga ma da sarki musulmi da to ashe duk abun ma ɗaya ne, sai ya ƙara noƙewa shi ma. Allah sa kuna hankalta abin da muke faɗa a ciki. Ita wannan aƙida sai mu yaƙe ta har ran da za mu mutu insha Allah ta'ala. Interfaith na da wani inter sai mu yaƙe ta, domin yana ga cin abin da ya kamata a yaƙa, domin makami ne mai ƙarfi da ake kashe muyagun kuɗi. Saboda mene? Saboda a rukuza addinin musulunci. Su kuma malamai da ustazai da suwaye sun ja suna ganin ba matsala bace. Allah shi kyauta. Haka nan a islamin matan aure, a islamin yara, a wajen taro, duk inda ake, wallahi kada mu wasa da wannan magana ta la ilaha illallah. Abu na farko kenan da Mugira ya capitalizing, kuma saƙon da yake so ya shiga zuwa ga wa kenan? Wannan amili Kisra mai suna Bundar, saƙon da kuma ya dake shi wannan saƙon. Amma sai ku je taro 100 ba ku faɗi irin wannan magana ta Mugira ba. Kuma wannan yaƙi za a fa yake ga mai wannan maganar. Sannan abu na biyu da Mugira ya ƙwari shine tabbatar da risala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi Muhammad haƙƙan annabin Allah ne. Ina fatan da ya ce ubangijin mu ya zaɓi ya aiko mana, ubangijin mu rabbu, ubangijin sammai da ƙasa ya aiko mana mutum wanda mun san mahaifinsa da mahaifinsa daga Allah, ya ce gashi yadda za mu yi addini. To wannan shi ma ba a wasa da ɓangaren wajen ƙarfafa da taƙariri na mas'ala ta nubuwa wa risala. Mutane su fahimci wannan abin. Mas'alar nubuwa da mas'alar risala dole mu kafa mu tsare a wannan wajen. Ta yaya?
Ta bayyanar da cewa manzon Allah ɗin nan gaskiya ne. Kun ji ɗaya kenan. Na biyu, na bayyanar da dalilan zaman shi annabi gaskiya ɗin. Na kuma dalilin mu sawa kanmu ƙaunar shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciya da kuma a wajen aiki. Ya zama zukatanmu suna jin san manzon Allah fiye da kowa a duniya. Sannan mai ɗauka cewa ya fi kowa zama shine abun koyin mu gaba ɗaya. Ya zama duka al'amura muna ƙoƙarin mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na huɗu kuma da ya kamata ya zama wajibi mu yi shi bai ci wannan shine kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba za mu taɓa yadda a zubar da ƙimar manzon Allah ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Faufau manzon Allah at the top, ba wanda ya sai ce ya kamo shi ko abin da na ga muku. Duk wani mutum za a auna shi, ka ɗauke shi ka ce ana ce great person, successful person, in ka ɗauke shi ka auna shi ka ɗauko manzon Allah, sai ga kawai ko slippers bai kai ba. Ko ba haka ba? Za ga mutum ana sha ba ku misali, sai aje mutum wai an zo za a yi menene, za a honoring ɗin shi ko sai aje shi akan ɗan tudu haka, ya ɗan riƙe fa yana ɗan murmushin dole, ko da bai ji murmushi sai yayi. Ana so so person obtained his first degree from so so university ta haka, and the second degree he has obtained from UK, Cambridge haka. Da ya a faɗa to kuma he works at ne wane ne, daga ana ta abin nan, ko ba haka ake ba? Shi wannan shine successful person a wajen su mutanen, ko ba haka ba? Eh, su kuma sauran 'yan boko masu ɗan digiri ɗaya da masu rabin digiri, su kuma suna kalka ni ma Allah san zama irin wane, ko ba haka ba ne ba? An fahimta ko? Amma ka ɗauki wannan mutumin sai ka ɗauke shi ka kara shi da wani hadisin manzon Allah ƙwara ɗaya kawai, za a siye shi? Ina ba ta fahimta. Da haka dole mu kare manzon Allah, mu san ƙimarsa, mu san darajarsa, mu kare shi. Kun fahimta? Shi sa makarantun islamiyu, makarantun matan aure, sai mu sa littafin sira ta manzon Allah. Muna karantarwa a gidajenmu, mu da ƴaƴan muna da kai, ku zo mu maku tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kana masa tarihin, kana cusa masa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan mu mun yarda da shi a matsayin manzon Allah da gaske. Ina fatan fahimta. Ka'in da nan da kake ji, a cusa yara a kanta islamiyya, a kanta da kaza. Sannan mu ringa buga pamphlets, muna zuwa majma'an nas inda mutane ke taruwa muna rabawa. What do you know about the Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Just a simple question, sai ka manna ko ku ƙato haka aje inda ake notice board ka manna kawai. Wani bai taɓa wannan tambaya a zuciyar shi ba, kuma ba mutum banza ba ne, Allah bai azurta shi da wanda zai taimaka mai da wannan bayanin ba ne kawai. Allah sa kuna fahimta wannan lamari. Su arna fa suna yi, ina fa da kiristoci kafin duk suna yi, amma mu musulmi dan Allah kada wani muka nukuli, duk mun koma mun nade hannu jama'a. In aka ce za a yi buga pamphlet masu kyau, nawa zai ci mu? Aka ce to zai ci miliyan 1, miliyan 1, ko ba haka ba ne ba? Amma fa abin da mu rubuta fa ya fi ƙarfin naira miliyan 100 fa, kuma cikin mu za mu iya tara wannan kuɗin. Haka ne ko ba haka ba? Eh, rubuta a manna a ina? A notice board ƙato a rubuta shi haka. Wanda ya wuce sai ga ka ai ban taɓa sano nan ba, lalle kam ya kamata tambaya. Ko kuma sai a rubuta wani statement nashi na manzon Allah sallallahu alaihi wanda zai kama ƙwaƙwalwa. Ina fata ma sai a manna, ko kuma a rubuta wasu bayanai game da manzon Allah da tarihinsa, cewa shine wani, shine wani, shine kaza kaza da kaza da kaza kaza da sauran irin shi ma irin sauran annabawa ne. A duba littafi kaza, a duba littafi kaza, a sa references, kar a cika surutu da yawa, sai an gabi ana rabawa. Kar dai a za aya ko hadisi ne a ciki, bayanai ne kawai a ringa bi ana rabawa. In ya ansa ya ga malam abin ce kaka ji haushi. In sai mu je banki inda ake san kuɗi, duk da yanzu kuma ATM da POS sun kashe zuwa banki sosai galiba, amma duk da haka sai mu je inda ake kiristoci ke zuwa su aje, mu sai mu je mu aje namu a wajen. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma dan me wai su za su yi mu mu kasa yi? Kun fahimci wannan abun jama'a? Dan me suke yi mu ba za mu iya yi ba? Within life population muna cewa a Najeriya mun fi koya mutum miliyan 100 da yan kai muke cewa mu musulmi, kuma ma ba za mu iya komai ba, kowa kuɗin shi nashi ne kawai. To Allah kyauta. To game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Yana ga cin takarirat da shi wane Mugira dan Shu'ba ya karra wannan risalar manzon Allah, ya nuna kuma imaninmu da manzon Allah fa ina ne absolute imani ne, ba wani tantama. Da haka ya ce annabinmu dan aiken Allah ya ba mu labari cewa wanda ya yaƙe ku in ya mutu aljanna, in kuma ya wanzu a duniya kuma sai ya mallaki zuka wuyayenku kawai, shikenan maganar. Kaga wannan iyakar tasdiki kenan. Ina fatan kun fahimci wannan abin. To daga cikin abin da ya kamata mu ƙara ƙarfafawa duk sanda za mu yi magana, ƴan uwa musulmi, a cikin da'awoyinmu da maganganunmu da inda muke tsinci kanmu, shine mene? Maganar Qur'ani. Duk da nan ƙarara bai fito ba, amma saƙon da ya faɗa kan Qur'ani shine dole mu bayani Qur'ani, mu faɗi ƙarfin Qur'ani da darajarsa, kuma mu kada Alƙur'ani ɗin. Ina fatan fahimta. Mu koya, mu koyar da 'ya'yanmu. Sannan daga ciki shine, malam, dole mu ƙarfafa imani da algaibiya da manzon Allah bar, musamman ranar alkiyama, cewa in an mutu akwai sakamako, imma aljanna imma wuta. Domin wannan magana, jama'a, ita ke control ɗin tunanin mutane. Dukkanmu nan abin da zai hana mu bin sarranmu shine muna tunanin muna so mu shiga aljanna, muna tsoron kan mu shiga wuta. Ko ba shi ba ne? Dukkan kuma duk wanda ya zo karatun ne shi ma abin da ya zo kenan, neman shiga aljanna kuma ka a shiga wuta, ko menene? Amma ba ka ba da ba gar ka je ka sa shi yana kana kallo, ka je kai tabbacin ka ba, samari kuma su je taɗi, ko? Ina ba ta fahimta. So amma ka haƙura, yau ma ta maka text ko haba wani ba za ka zo ba, kana ka rufe ma kawai kana jin hadisi. Ina fatan fahimta. So imani da ranar ƙarshe da sakamako yana ga cin abin da tun a Maka annabi Allah ya ringa ƙarfafa shi akai akai. Kuma ku duba su, duk wata sura Qur'ani ba wata da bai ta bayanin yawmul ma'ad ba, ko mun kankantar ta. Wal asr innal insana illa alladhina amanu wa min safal, kaga sai ta zo a wajen inna sha'anaka huwa abtaru, shine abin nan. Ina fa to duk sura alhakum takasur hatta tutumul maqabir kalla, sai da aka bayanin wuta da aljanna. Alqari'a malqari'a wa ma adraka fa ma man saqal wa ma khama, sai da aka magana. Iza zulati zilzalaha wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ina fatan fahimta. Wa husil ma fi sudur, ko afala alamu idza buthira wa husil ma fi sudur inna rabbaka bihim yawma idhil lakhabir. Ranar kiyama, alhamdu rabbil alamin arrahman rahim, sai aka ce mene? Maliki yawmiddin. So Qur'ani cike ke da hada waɗannan, duk inda ka motsa ana attaching ɗin tunaninka da makomarka, cewa aka san fa lalle ilal akwai wannan makoma ɗin. To ita ke control ɗin mutum, tunanin mutum musulmi. Jama'a, na fatan fahimta. Wannan ina faɗa maka mana haske ne da ya kamata duk wata tattauna da musulmi za a da mu da wani magana za mu yi, to mu capitalize akan wani abu da muka lissafa. Allah sa mu dace. To malam sai yake cewa daga ciki kuma wa fihi badalun mashurati, wannan hadisin yana kanta da mun falalan yin shawara. Wa annal kabira, kuma babba, la naqasa alaihi fi mashurati man huwa dunahu, babu naƙasa a gare shi wajen neman shawarar na ƙasa da shi. Ba laifi ba ne kana babba ka zunga neman shawarar waɗanda ba su kai ka ba, masu hankali daga cikinsu. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abin. Kai ne gwamna, shugaban ƙasa, kai ne wane ne, kai ne head of unit, ko kuma kai ne wake da suna irin HOD ko dean ko wane ne mene, to kana buƙatar kan ga neman shawarar mutanenka. Kada ka zuba ba ne ka ce kai komai ka yanke shi kenan. Shi wancan munqarin da wannan Nu'man da aka faɗa, aka ce daga cikin darajar da ke ita shine Allah mai iya shawara da mutane, bai yanke wani abu sai shawarar jama'arsa. Wannan daga cikin quality na menene shugaba mai nasara. Duk shugaban zai ci nasara, za ga cewa mutum ne mai mai da hankalin shawara da kuma zaɓen waɗanda suka cancanci a yi shawarar da su ɗin. In wannan karatun kan maganin shawara sai da muka yi kasa sun kai guda uku, amma ba zan iya tuna na nawa ba ne kasa ɗin. Ina fatan fahimta. Idan muka ɗauko littafin Muhammad Ali Sallabi makaranta, sunan shi Ashura. An tuna ko? Sai muka ɗauka maka karanta makaranta yi bayani ya ake shura, su waye ake zaɓa a matsayin masu shawara, me kwalitin su, ya ake, duk sai da makaranta wani abubuwa ɗin. Allah samu dace. Wa annal mafadula qad yakunu amiran alal afdal. Sannan kuma wanda aka fi falala da daraja zai iya zama ya zama amir, Akan wanda ya fi falala ɗin. Saboda a cikin tawagar akwai wanda suka fi Nu'man bin Muqarrin falala, kamar su Huzaifa ɗin. Ina fatan fahimta. To ya iya haka ɗin ta faru. Jama'a, na fata mana sai dai in aka samu kamar a khilafa, wato matsayi na bam na khalifa, kullum ana so a samu wanda ya fi al'afdal ɗin ne. Amma aka samu wanda yake kamar a ƙiyada ta jaish, ga nan ma zai kawo ashe malam sai ce la'anna Zubaira bin Awam kana fi jaishin alaihi fihi Nu'man bin Qarrin. Sai ce domin Zubair dan Awam ya kasance cikin wannan runduna ta Nu'man dan Muqarrin, wa Zubairu afdalu minhu ittifaqan, Zubairu kuma ya fi shi falala da ittifaqin malamai. Wa mithluhu, irin wannan magana ce dai, ta'miru Amr bin As, ta'rim Amr bin Ta'mir Amr bin As, shine wato shugabantar da Amr dan As ala jaishin, akan wata runduna, fihi Abubakar wa Umar, akwai Abubakar da Umar a cikin runduna din, kama sai a tifi awakhirul magazi, kamar da aka zai zo a cikin ƙarshen littafin magazi. An fahimci wannan abun. Ya halasta aka ce in aka samu wata maslaha, to wannan ba zai ba da room ga masu son zuciya ba. Wannan musabi da aka sa Nu'man bin Qarin, ai an ce wanda suka fi shi ne saboda akwai irin suwa da su Abubakar a ciki din. Amma shi kanshi zaka ɗauko shi, ai sai ka nemi irin shi a duniya ka rasa gaba ɗaya yanzu. Ina fatan fahimta. Ko ba sa aka ba, saboda an ji cewa wani ƙwararren soja ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Abun ba yana tafiya a bisa son zuciya ba ne. Sannan amma kun ga a matsala ta imama, amma manzon Allah bai ba da wannan kafar ba. Afdalu as-sahaba shi manzon Allah ya sa shine Abubakar, Allah ƙara masa yadda. A nan wajen bai ba da kafa zuwa ga wani ba, a ce ga wani mafdul ya zama abin nan. Hatta khilafa da malamai suka ce a cikin musulunci cewa ya halasta khilafancin wanda yake, in muka samu cewa wani wanda ba shine afdal bai zama khalifa, aka ce ba za mu yi khuruji ba, wai ibtida'an ba ne wannan. Shi ma mun irin wannan karatun a can baya, duk da muna da lacca akan ita wannan matsala ta imama da khilafa da sauransu insha Allah ta'ala. Ba wai ya wayi gari ya zama khalifan ku kuma shine mafdul wanda aka fi bai cancanta ba, ya za ku yi? In dai zai tsaye da sallah, zai tsaye da zai shari'a da littafin Allah da sunnan manzon Allah, ba za ku mai khuruji a nan wajen ba. Su wanda suka fara sai su matse shi, su ba shawara in zai je a tafi akan addini. Amma inda ce za a zauna ne karan farko, sai an ɗafi wani mene wanda fi kowanne falala a ciki, ya fi imani, ya fi tsauri, ya fi kaza, sannan a ɗora shi akan abin nan. Da aka ga lokacin sai na Abubakar, Umar, Usman, Ali, addinin musulunci da ƙarfi. Amma daga nan abin kuma sai fara rauni. Ga dai musulunci na yaɗuwa tunda Allah ya ƙara zai haka, amma abubuwan suna rauni a ciki. Saboda a wani lokacin sai aka koma ba wannan tsari da annabi ya bari ake tafiya a kansa ba, wato ba tsarin da ya ba, don wannan tsari wanda ya fi. Dan annabi bai ce wancan an bai yi ba, amma wannan tsarin da ya bari shine ya fi. Tunda aka kau da shi sai kuma zama ya koma kamar sarauta gargajiya. Allah shi kyauta. Sai malam cewa fihi darbul masal, a cikin wannan hadisi akwai bige misali wa jawdatu taswir Hurmuzan, da kuma yadda Hurmuzan iya buga misali. Walidhalika istasharahu Umar, saboda haka ne Umar ya shawara da shi. Wa tashbihun li ga'ibil mahsum majsus ko wa tashbihun li ga'ibil majus bi hadir mahsus li taqribihi ila al-fahm, da yadda kuma ya iya siffanta ya kamanta majusa wanda ba sa nan da kuma halin da ake iya fahimta a yanzu, don ya kusantar da fahimtar abin nan. Sai kwatanta kamar da wani tsuntsu haka mai tashi. Kaga su ɗin ba su gansu ba, amma tsuntsu kowa ya san shi. Sai buga misali da wannan saboda a gane za a yi yaƙi ɗin. Wa fihi albada'atu bi qitalil aham fal aham. Wannan kuma yana nuna ce mana lalle yaƙi ana farawa da abin da ya fi ne, sannan sai kuma mabi da shi a wajen muhimmanci. In aka zo ga abokan gaba sai a ga menene fi muhimmanci a fara yaƙa, sannan sai kuma mene wanda ke biye da shi kuma, ba wai ga wanda ya fi sai a ji a koma ana wani. Wa bayanu ma kana arabu alayhi fil jahiliya, da bayanin ahalin da larabawa suke da shi a cikin suke kan shi a jahiliya, min al faqri, na talauci, wa shadhafil aishi, da kuncin rayuwa, wa irsali ila al imamat imami bil bushara. Hadisi na kantar da mu idan aka samu abin da faranta rai sai a maza a aika zuwa ga kwamanda ko shugaban musulmi gaba ɗaya.
Wa fadl qitali ba'da zawali shamsi, sannan hadisi na kantar mu falalar yaƙi bayan rana ta zawali. Wa qad taqaddama zalika fil jihadi, bayani ya gabata akan haka cin ba kitabul jihadi. Wala yu'ariduhu ma taqaddama annahu sallallahu alaihi wasallam kana yugiru sabahan, cewa da aka yi manzon Allah na kai farmaki da safe bai ci karo da wannan magana ba, li'anna hadha indal masafafati wa dhaka indal ghara, domin wannan yana magana sanda za a yi sahu gaba da gaba da kafare ne, sai a bari sai rana ta zawali. Wancan kuma inda za a kai farmaki ba sani ba, to annabi na kaiwa ko da lokaci da ya kama. Ina fata an fahimci wannan abu. Wannan shine ƙarshen wannan babi insha Allah ta'ala. Za mu ƙara ko da hadisi ɗaya tunda muna da minti 5, inda malam ce babun idza wada al-imamu malikal qarya hal yakunu dhalika li baqiyatihim. Babun zai mana bayani idan shugaban musulmi ya muwada, ya sulhu, shine wada'a ai salaha, ya sulhu da malikal qarya, sarkin gari, hal yakunu dhalika li baqiyatin, to wannan sulhun ya shafi sauran mutanen garin gaba ɗaya? Amsa shine eh, wannan abin ya shafe su suma. Imam Bukhari ce qala haddathana Sahl bin Bakkarin qala haddathana Wahib an Amr bin Yahya an Abbas as-Sa'idi an Abi Humayd as-Sa'idi qala gazawna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam Tabuka wa ahada maliku Aila lin-nabi sallallahu alaihi wasallam balgatan bayda wa kasahu burdan wa kataba lahu bi bahrihim. Bukhari ce haddathana Sahal bin Bakkar, Sahal dan Bakkar ya ba mu hadisi, qala haddathana Wahib, Wahib ya ba mu hadisi, an Amr bin Yahya, daga Amr dan Yahya, an Abbas As-Sa'idi, daga Abbas As-Sa'idi, an Abi Humayd, daga Abi Humayd As-Sa'idi qala ya ce gazauna ma'ar Nabi sallallahu alaihi wa sallama, mun ji yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Tabuka, yaƙin Tabuka. Wa ahada maliku Aila, sai sarkin garin Aila, wanda shi ma yanki ne na Rumawa dai a wancan lokaci din, sai ba da kyauta linnabi sallallahu alaihi wasallama, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, balgatan baida, ya aiko mai da wata farar raƙuma katuwa, wa kasahu burdan, ya tufatar da shi wato barguna, ya dudduka kenan. Akwai duka wa kasahu ko akwai wanda ce fakasahu mai fa'un. To akwai ruwa da Malam Ibn Hajar ya kawo cewa akwai ruwa wanda sai zo da magana fakasahu madadin mene wa kasahu, an fahimta ko? Kuma Ibn Hajar ya rinja da cewa fa'un shi fi dacewa a ce, domin wa kasahu sai zama shi wannan sarki na Aila ne ba manzon Allah raƙuma, sannan ya bashi wannan barguna din. To amma aka ce fa da ya aiko da manzon Allah wannan kashi ma manzon Allah ya aika mashi ko mene barguna, sai ce wa kataba lahu bi baharihim, sai manzon Allah rubuta mai sulhu da cewa garu bahar a nan, sai annan malamai suka fasara cewa ai qaryatihim, cewa su ci gaba da zama a cikin alƙaryar su babu komai, amma dai sun gaba da jizya. Ina fatan fahimta. To Allah sa mu dace. Wannan yake nuna cewa kenan idan aka fafata aka yi wannan sulhu din, to wannan gari ya zama nasu, ba sai an ƙwace ba. Ina fatan fahimta. Kuma sulhun ya shafi dukkan sauran mutanen garin. Allah sa mu dace. Za mu ja burki a nan. Na'am. To Allah sa na sani. To. Na'am. Na'am. Na'am.
Takardar tana cewa a good friend. Sai na tambaye shi, me yasa ka bani wannan takardar bayan ka gama duba? Sai ai wannan takardar za ta taimake ka domin za ka san wane ne ya kamata ya zama abokin. Sai ya ce ni ina Pentecostal Church ne, ga shi nan dai kaza.
Na'am.
Sai na ce to me take kunsa a ciki? Sai ya ce min dai ka karanta za ka ayoyi da sauransu.
Na'am. Na'am.
Bayan ya gama duba sai ya bani lambar shi. Sai na zagaya sai na samu ɗayan abokin shi dakta ɗin da ke wurin.
Na'am.
Kuma musulmi ne.
Eh.
Sai na ce kaji kaji yadda muka ku me yasa ba kwa yin abin musulmi?
Na'am.
Ka san abin da likitan ya gaya mun?
A'a.
Mu likitoci a nan musulmai ma ko Fatiha ba mu iya karantawa ba, ya za mu iya.
Tashi hankali. Eh?
Malam, wani jawo hankali za ka yi?
Wannan ya fi ƙarfin jawo hankali. Wato su ko fatiha ma ba su iya ba.
Eh, to ya ce wanda ba zai iya karanta
To ku ustazai sai ku je ku yi.
Yaya kenan?
Shi ne abin da na faɗa yanzu. Ka ga shi wannan abin da yana gashin abin kewa da mu a ƙasarmu shi ne wani lokacin wai in malami ya ba da shara kaza, wai sai a zo kuma dole wai shi zai ba da tafasilin matsalolin. Ina ke da lokacin zai wannan abin? Ya zama na ce ai kaza, kuma sai na zo na ce ga yadda za a yi, sai na tsara na ce kaza, kuma na yaushe to gunna za ka kasu? Ko Qur'ani ba haka yake mana ba. Allah ke cewa afalam yasiru fil ard fayanzuru, ka je ka kalla, afala ila sama'i kayfa rufi'at, afalan yanzuru fi malakuti samawati. Yanzu mu mun kimi nazari kan malakuti samawati, amma ga kafirai can sun nazari malakuti samawati, suna habba kumbo, suna tafiya, suna nemo bayanai. Mu ko mun kimi. Ina fatan fahimta. Wa min jibali jidadun bidun, wane ne gasan duk ga abubuwa nan na science cike da Qur'ani. Wasu ne suke ɗauka suna discover, suna gano abubuwan. Mu ba yi ba abin nan, saboda Qur'ani ba zai zo in aka ce Qur'ani sai ya bayanin komai dalla dalla, mujalladi nawa za a yi? Ba wanda ya san iyakar mujalladin da za a yi. Haka hadisi. To ai in aka ba da formula aka ɗan haska, yanzu kai da ka fahimci matsalar sai ka san kuma ya za ka kai developing ɗin wannan lamari ɗin. Ina fatan fahimta. Yanzu na faɗi cewa ya kamata, kuma kowa ya gane cewa eh, akwai buƙatar a haka ɗin. Eh, to sai mu ce to mu MSS za mu ɗauki matsayin za mu ringa yin kaza, mu kaza. A to mutanen unguwa kaza da muke bakin kwango za mu ringa yin littafi kaza kaza, mu ringa kaza kaza. A ko mu da muke Samaru za mu shirya kaza da kaza. A to mu kuma yanzu bari mu gane za mu ringa za secondary schools ne muna kaza. Haka za a je a shirya, amma fa a ce wai ni sai na zauna ne, ba zai yiwu fa. Kawai ina fatan fahimci wani abin. Yanzu ka fahimci abin, eh, to ku sai ku sanya za ku da handle ɗin matsalar. Allah samu dace. Wa alaikum salam.
Akwai wani fasto a nan yankin kudancin Kaduna, shi ma yana irin wannan batar da jama'a ɗin gaskiya. Yakan ɗauki Ƙur'ani sai ya je inda taron musulmai yana karanta musu ayar fawailul lil musallin, sai ya tsaya. Sai ya ta musu fassara ta kun gani Allah ma ya ce fawailul lil musallin. Da dama wasu suna yin ridda akan wannan.
Sai su daina sallah ɗin.
Eh, sai su daina sallah saboda Allah ya ce zai ƙona su Ya ta musu bayani.
To. To kun ji ko? Shi wannan bayan da za mu tsaya muna tattara shi sai a mujalladi. Irin wannan cases ɗin kaji wai wani fasto nake nan wajajen kuɗin Kaduna. Sai da Qur'ani sai je kanta wai gashi fa wailul musallina. Sai ya sa musulmai su daina sallah. Yi to mu ko muna nan. Mun tare a gari, Allah ya kyauta. Waye magana nan? Na'am.
Ni ma da dangane da kai magana kan hanyoyi na da'awa, shi nake so ba da shawara.
Na'am. Na'am.
Kamar da aka misalin wannan bawa da shi ne ma san ko fatiha ba ta gani ba.
Na'am.
Akwai hanyoyi na da'awa ba sai ma mutum ya ilimi na addini.
Na'am.
Amma a yanzu za ga kamar ilimi na intanet ne abubuwa suka dace. Suka dace kamar musulunci shi ya fara kaza, ko kamar yadda ake cewa santan duniya da maka ne haka misali. Kuma akan ce kamar yadda ake magana kamar one two three for the kids. Kaga malamai kuwa science na musulunci suka kawo shi. To dama mutane ba su sani ba. Saboda da haka ya taɓa faruwa nan muna karatu wani malami na nan lokacin. Sai ke buga misali akan wani theory ne sai kawo formula ce amma za ka amfani da one two three na Arabiya. Sai ya mutu one two three four. Sai an nan wurare sai abin ba su mamaki ba su haka ba.
Na'am.
To abin ya ba su haushi da su suna ganin ai wannan ce da aka kawo su kamar addini su tunda suna ɗaukan karatun boko kamar addini su ne ke tafiya da shi.
Na'am.
Wallahi malam sai abin sai ba mu mamaki sai suka ji kunya lokacin. Bayan da suka iya saboda sun kai ya ce musulunci. To idan mutum yana irin kawo irin wannan abubuwan shi ma yana ƙara fahimtar da wayar da kan alin cewa ba musulunci ba gida da addini ba ne. Akwai wasu abubuwa dama da aka yi linki da shi ya kawo su. Kuma za ka samu shubuha kan wasu abubuwa. Shi ma yana taimaka idan ni mun na taɓa haka da wasu.
A dunkule dai wannan magana kamar na faɗa muku ne, Malam Jamilu, yanzu ba kun ji formula ba, tsari da shawara ba. Yanzu kuma ƴan uwa da suke ji da ke nan su za su je su giggina abubuwa ɗin nan. Ina fatan fahimta. Kowanne mutane akwai individual, kai kaɗai za ka tsara wasu abubuwa. Ce duk wata na ware kuɗin albashi na 10,000 ga abin da ko 5,000 zan buga takarda, zan kaza kaza. A to menene? Ina fatan fahimta. Malam, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Ba za ka ba Allah ₦10 ba ya tashi dawo maka, ya dawo maka da ₦10. A'a, sai Allah ya ninninka maka wannan abin. Man dhallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu adhafan kathiran. Duk wanda ya ba Allah rance sai Allah ya ninninka mai da yawa. Haka abin yake, amma ba yaƙini a zakatan mutane ne kawai. Mutane kawai suna ganin addinin sama sama kawai, sama sama, ba sai da sosai akan abin da ake yi ba sosai. Allah shi kyauta.
Kamar wannan da'awar da suke sun
Na ce ku je ku shirin za ku yi, ni na tsaya nan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa assalamu alaikum.